Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na biyu. Masu sauraro, kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Cikin farin ciki na shige masa godiya, wanda har can ƙasar raina na ji daɗi sosai. Kuma hakan sai ya ƙara fahimtar da ni cewa har abada mutanen kirki ba su ƙarewa a duniya, amma kuma marasa kirkin sun fi su yawa. Nurses ya kira guda biyu suka zo da case folder ɗinta. Ya yi duk wasu rubuce-rubucen da zai, sannan daga baya ya musu umarnin tafiya da ita kamar yadda aka saba tare da shi zuwa can ainihin ɗakin jinya da gwaje-gwaje. Hannunta ya kalla wanda na ɗaure mata shi tun jiya, sannan kuma ya dawo da kallonsa a kaina ya ce, "Amma me abin da ya same ta a hannu haka? Ina ce sai da aka yi miki kashedi akan ajiye duk wani abin da zai sa ta cutar da kanta, ko ba haka ba? Kuma duk kin san da waɗannan ƙa'idojin, me yasa kike wasa da haka? Kin san fa abu mai sauƙi ne ta illata kanta." Ajiyar zuciya na sauke cikin rashin jin daɗin abin da ya faru na ce, "Wallahi babu komai a cikin ɗakin mu likita. Daga katifa sai littattafai da kuma kayan sakawar mu. Fita ne na je shago, ko da na dawo ta ɗauki dutsen da muke tare ƙofa da shi ta fasa windo. Ki ƙara kiyayewa insha Allahu." Dr. Bashir ya yi mana taimakon da har na mutu ba zan manta da shi ba, domin ya tsaya mana a lokacin da duniyar ta yi mana ƙunci. Ya taimaka mana daga aljihunsa, sannan ya nemo mana taimako daga ƙungiyoyi masu ba da tallafi, wanda alhamdulillahi a yanzu ta yi jinya mai kyau, sannan mun samu tallafin kusan kuɗin maganin wata 6 da kuma ɗaukar nauyinta na zuwa follow up kowane wata kamar yadda aka saba. Sannan dangane da Bahrain ma hankali na kwance, domin gidansa ya kai mu ni da Bahrain, wanda matarsa ta kula da mu tamkar wacce ta yi shekaru da sanin mu har muka gama zaman asibiti wanda ya ɗauke mu tsawon sati 6, duk da cewa ni bacci kawai ke dawo da ni gidan har muka kammala. Muna zaune a ofis ɗinsa bayan ya kammala duk rubuce-rubucensa ya na sallamar mu, ya kalli Ami wacce ke riƙe da hannun Bahrain ya ce, "Hajiya Bulaifa, akwai wata damuwa, ciwo ko wani abu dai ko ma me?" Girgiza kanta dai cikin sanyin halinta ta ce, "Ba wata damuwa likita, sai dai kuma sometimes I used to hear people talking and I." Hannunta na jimƙe sosai a nawa cikin sigar lallashi na ce, "Kada ki damu Ammi, insha Allah shi ma wannan a hankali zai daina." Bayan mun kammala, a motarsa ya kai mu tashar mota, yana mai ƙara yi min jan kunne akan kulawa da ita, sannan ya juyo ya koma. Bayan mun shiga motar mun zauna, na shiga yi mata kalamai masu kwantar da hankali, sai dai kuma ko da na leƙa fuskarta, ta juya kanta tana kallon window tamkar idanuwanta za su zazzago, wanda ko kaɗan hankalinta baya tare da ni. Cikin tsantsar mamaki ni ma na miƙa kaina sosai domin ganewa idona abin da take kallo a waje da har ya sa ta bubbuɗe ido haka. Ƙirjina ne ya doka sosai ganin mutumin da take kallo a tsakiyar tashar motar, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ya tabbatar maka da cewa mahaukaci ne. Na shiga uku na, kar dai a ce wannan. Amma Ami, wannan da kike kallo haka kin san shi ne? Girgiza kanta ta a hankali ta maido kallonta zuwa gare ni ta ce, "Ban san shi ba Binafa, kawai dai ya bani tausayi ne." Cike da mamaki na ce, "To amma kuma meye na kuka? Ke yarinya ce Binafa, duk wani mahalukin da yake cikin irin wannan halin ina matuƙar matuƙar tausaya masa da yi masa addu'a samun waraka daga wurin Ubangiji mai rahama. Na san cewa mikin da yake zuciyata har na kwanta damata ba zai warke ba Binafa." Yatsun hannuna na saƙala a cikin nata ina mai bata kalaman ƙwarara gwiwa na ce, "Babu wani abin sarari da na ɓoye wanda ya gagari Ubangiji Ammi. Insha Allahu wata rana wannan mikin zai warke ya zamto kamar ba a yi ba." Daga haka na dawo da ita inda nake zaune, na koma jikin window ɗin na zauna. Daman can ni ce ya kamata a ce na zauna a wurin tun farko. Ban san meye abin da ya ɗauke min hankali ba har ta fara wuce ni ta zauna. Tunda muka kamo hanya babu abin da nake tunani da mafarki a cikin ƙwaƙwalwata sai hasaso warkewar Amina. Shi kaɗai ne abin da ya tsaya a tunanina, domin magana ta gaskiya muna cikin wani halin ƙangin maraici da wahala wanda ko ba uban a tare da mu, at least mahaifiyarmu ta zamto inuwa kuma mafaka a gare mu. Ina nan a haka muna ta tafiya sai da muka iso Bungudu. Lokaci ɗaya na ji hankalina ya yi tashin gwauron zabo tuna cewa ko ƙwayar hatsi na kaiwa a bakin salati ba mu da shi a gidanmu. Kuɗin da Dr. Bashir ya damƙa wa Bahrain bayan ya biya mana kuɗin mota ya ce wai ya siya chocolate idan mun koma gida. Na ciro daga cikin ledar maganin da take hannuna, ko da na ƙirga sai na ga ₦30,000 ne cif. Wata irin sanyayyar ajiyar zuciya na sauke tare da yin hamdala. Na sake ninke kuɗin na mayar bayan na cire 2,000 na riƙe a hannuna, wanda bayan mun sauka da su muka hau abin hawa zuwa gida. Ba mu da mu da babu mu a gidan duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi yasa duk yunƙurin da Ammi ta yi na son shiga ɓangaren su Momi Zaliha na hana ta, domin babu wata gudunmawar da suke bayarwa wurin kulawa da lafiyar ta face ma ƙarin damuwa da sa ciwon nata ya ƙara tsananta sakamakon baƙaƙen maganganu da habaice-habaicen da Momi Zaliha ke jifarta da su akai-akai. Bayan mun yi sallah na ɗauko mana sauran abincin da aka ba mu daga gidan Dr. Bashir muka cinye, sannan na kalli Ammi na ce mata zan fita kasuwa. Yanzu Binafa duk shagunan da suke a kusa da mu ba su isa ba har sai kin je kasuwa. Zaunawa na yi tare da nuna mata takardar hannuna na ce wannan shine sabon jadawalin tsarin abincin da za ki riƙa ci. Shi yasa nake so in je kasuwa domin a can ne zan samu duk abin da nake buƙata. Lumshe idanunta kawai ta yi ta ɗan kishingiɗa jikin katifarta wanda na tabbatar akwai maganganu da yawa a zuciyarta. Yawan magana ne ba ta so a yanzu. Anty Binafa, ki sawo min kayan school kin ji don Allah, ke san dai kin yi alƙawari ko? Jinjina kaina ne ina murmushi na ce na ji Baran, amma sai idan za ka tashi yanzu ka shirya kamar yadda na ce ka wuce Islamiyya. Kai Anty Binafa, don Allah ki bar shi gobe mana. Wallahi duk na bi na gaji don Allah. To ni kuma ba zan siyo ba. Miƙewa yayi yana cuna baki ya ɗauko uniform ɗinsa ya saka ya ɗauki jakarsa ya rataya. Ya yi wa Ammi sallama ya fice. A bakin gate ya haɗu da Biba wacce tana ganin shi ta tarbe shi da dariya ta ce, Bahrain, Bahrain ɗan Ammi, yaushe kuka dawo, ya jikin Ammin naka? Shi ma murmushin ya mayar mata ya ce sannu Anty Biba, ɗazu ne muka dawo kuma shine yaya ta dage wai dole sai na je makaranta yau. Murmushi ta tare da dafa kansa ta ce haba Bahrain, antinka so take ka yi karatu sosai, ka sauke Alkur'ani, ka zamto babban malami wanda duniyar musulunci za ta yi alfahari da kai, kuma ka ga idan kana so ka cimma buri irin wannan to dole sai ka jajirce sosai ka yi karatu. Jin kamar alamar buɗe ƙofa daga ɓangaren Momi Zaliha ya sanya ta yin gaba cikin sauri tana gudun kada wani ya ganta tana magana da Bahrain, tunda Momi Zaliha Radi ta yi mata zazzafan jan kunne cewa kada ta sake shiga ɓangaren Ammi ko magana wannan ta fatar baki kada ta sake yin ta da su, domin idan tana shiga wurinsu yau da gobe sai an wayi gari Ammi ta ji mata mummunan rauni kuma wallahi babu ruwanta, ko sisinta ba za ta kashe wurin yi mata magani ba tunda ba ita ta aike ta ba. To amma abin da yake ƙara ɗaurewa Biba kai shine har yau ta kasa gane me yasa hatta wannan magana ta fatar baki ta hana ta yi da su sai ka ce ba mutane ba. Bayan na dawo daga kasuwa tare da Ammi muka yi girki inda na ajiye mata kujera a farfajiyar harabar mu ɗan nesa kaɗan daga inda nake yin girki. Magi ta ƙanƙare mini da dai sauran abin da bai taka kara ya karya ba, domin har yanzu dole in yi taka tsantsan da wuƙa da kuma da wuƙa da wuta ko rijiya da sauransu. Muna nan ina yi mata fira har muka kammala, wanda sai da muka yi sallar isha'i sannan na sanyo mana abincin muka ci mu uku. Bayan mun kammala na ɗauko mata maganinta na bata, na gyara mata shimfiɗa da wuri ta kwanta, sannan na kalli Baran da ke bitar littattafansa na ce ya ci gaba zan je na dawo, idan kuma ya kammala yana iya kwanciya. Yau kan a bakin motarsa na tarar da shi, da alama yau bai dawo da wuri ba. Ɗan adam kenan mai abin mamaki. Wai yau Daddy ne muka dawo banza wofi a wurinsa. Daddy wanda yake rasa ina zai aza da mu a faɗin duniyar nan, wai shine shugaba wurin ci mana fuska da wulaƙanta mu. Yanzu gashi mun share tsawon sati 6 ba ma nan, amma ko dai ya nuna ya damu da al'amarinmu. Kai ko waya ce ya ci a ce ya kira tunda yana da lambar Dr. Bashir, amma bai yi hakan ba. Tamkar ma ya ga wata sabuwar fuska haka ya tarbe ni a yau.
Haƙiƙa ina da zafin rai, ina da matuƙar ɗaukar zafi da rashin jure wulaƙanci a ko'ina na tsinci kaina. Hatta Momi Zaliha da ta ƙware wurin iya kai ni maƙura, wacce ta san cewa bana iya mayar mata da magana dan ta yi min abu ji nake tamkar na haɗiye zuciyata na mutu. Na tsane ta, na tsani duk wanda ya fito daga gefenta. Cewa da ta yi babu ruwanta da al'amarinmu, ko kallo ba mu ishe ta ba a yanzu. Hakan ba ƙaramin gode mata na yi ba, domin tun da ta yi wannan furucin shi kenan muka samu sauƙi ta wanda taurin rai da na nuna mata ne har ya sa ta yi mummunan fushi ta yanke wannan hukuncin. Dadi ma haka. A yanzu ba na jin komai a zuciyata na kasancewarsa uba a gare mu face zallar tsana da mummunar ƙiyayya ta har abada. Ni fa so nake na shiga ciki Binafa, kuma kin zo kin tsaya ƙiƙam ke biki ce komai ba. Cike da fargaba na rusuna na ce, ka yi haƙuri, dama zuwa ne na faɗa maka cewar mun dawo. To to, masha Allah. Ya jikin ita Mulaifar? Jiki alhamdulillahi, ta samu sauƙi sosai. Dama cewa na yi zancen kuɗin maganin watan nan da muke ciki a yanzu. To daga can asibitin an biyo mu kuɗi wanda idan za mu koma za mu bayar. Ke Binafa, ba na son ƙaryar banza da wofi. Uban waye zai bi ku bashi a asibiti tunda ba ku kuka kafa musu ba? Wait, kuna nufin duk tsawon lokacin da kuka ɗauka a asibiti duk a bashi kuke zaune? Gyaɗa kaina na yi kamar da gaske na ce, eh Daddy, za ka ma iya bincikawa da kanka ka ji. Wayarsa ya ciro daga cikin babban rigarsa ya kira Dr. Bashir, wanda a raina ba abin da nake sai addu'a da fatan Allah ya sa Dr. Bashir ɗin ya ɗauki haske ya fahimci manufata. Ba komai ya sa na ƙi faɗa masa cewa mun samu tallafi ba, sai domin idan ya samu kuɗin mu riƙa siyan abinci da kuma korewa kanmu sauran buƙatun rayuwa na yau da kullum. Ban fahimci komai ba domin wayar ba a handsfree take ba. Sai da ya kammala sannan ya kalle ni ya ce, na ji, amma ki sani wata ya riga da ya yi nisa. Ba ni da kuɗin da zan baku a yanzu, sai dai kuma ki jira ƙarshen wata. Daga haka ya rufe motar ya shige gida ya bar ni nan ina faman share hawaye. Tun a nan na fara lissafin yadda za mu rayu tsawon sati 2 ko fiye da haka kafin wasu kuɗi su sake shigowa, domin yau da gobe ta wuce wasa. Na jima tsawon lokaci a inda nake tsugunne ina karanta wasiƙar jaki, wacce idan kwana zan yi na san ba za ta tsinana min komai ba face ƙarin tarin damuwoyi da baƙin ciki. Bayan tsawon lokaci na lallaɓa na koma sashen wanda na shafe tsawon lokaci ban samu bacci ya ɗauke ni ba sai cikin talatainin dare. A yanzu na ƙara tabbatarwa cewa ikon Allah ne kawai da ƙarfin addu'a ya sa nake tsaye da lafiyata ba tare da wani ciwon ya kama ni ba, domin matsalolin da na fuskanta ko nake fuskanta a yanzu sun fi ƙarfina. Haka dai muka yi ta gurgura rayuwa katsar katsar watsar muka ga sati biyun nan sun zo sun wuce, cike da fatan Daddy ya tura mana kuɗi domin ba ƙaramin jigata muka yi ba. A raina ina ta hamdala da tunanin cewa wahalar wannan watan ta riga ta ƙare, sai dai kuma idan wata ta zo. Ashe ban san cewa akwai wata babbar jarabawa da ke tunkarar mu ba wacce ta fi ta baya muni da tsananin tashin hankali. Yau tun da muka wayi gari na ɗauko wanki ina yi bayan Bahrain ya tafi Islamiyya, kasancewar yau Asabar ce. Ina cikin yi Ami ta fito ta zauna tana taya ni har kusan ƙarfe 12 saura na rana. Bayan mun kammala na zuba mata ruwan wanka, sannan na gyara wuta na sake ɗora ruwan zafi a tukunya. Daga nan na zari hijabi na sai wurin Baba mai shago. Bayan na gaishe da shi ya amsa, na ciro takardar da ke ɗauke da lambar wayar Dr. Bashir na bashi, na ce don Allah ya kira sa ya ce masa Binafa ce ɗiyar patient ɗinsa Mulaifa Zaid Hudaib. Yana gama faɗa masa haka ya yanke wayar, ko minti ɗaya ba a ƙara cika ke bai sai gashi ya kira. Cike da ladabi na gaishe da shi sannan na ce, dama na ga mun shigo sati 3 cikin na huɗu. Shine na ce bari na tuna maka kada kuma a zo a samu matsala. Daga can ɓangaren ya ce, haka ne gaskiya. To amma ai date ɗin da za ku dawo yana nan a rubuce a cikin takardar da na baki kamar yadda aka saba. Na san tabbas satin da za mu shiga ne, amma ban riƙe date ɗin ba, sai ki duba ki gani. Gyaɗa kaina ne na ce, okay to insha Allah. Sannan magana ta gaba kuma, a ina ne za a tura muku kuɗin? Ina ga ka manta ne likita, amma number account ɗin tana nan jikin form ɗin da aka bamu muka cike, domin sharaɗin ma shine dole account ɗin sai yana da alaƙa da Ammi, to kuma Nata ɗin ne wanda Daddy ya buɗe mata na saka. Ok, to insha Allah zan sanar da su cewa lokaci yayi, zuwa gobe ko jibi za a tura da su. Ɗan risinawa ne kaɗan tamkar ina a gabansa na ce, mun gode sosai likita. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, ya biya maka dukkanin bukatunka. Ina gama wayar na miƙa wa baba mai shago na ce, na gode sosai, Allah ya saka da alheri baba. Dan Allah kada ka gaji da ni, ga ATM card ɗin mu ka riƙe ta a wajenka. Ina so ka taimaka ka ba mu shinkafa da wake da mai da magi. Wallahi yau kwana na 2 kenan ba mu ɗora tukunyar abinci ba. Dan Allah ka taimaka mana. Kayan kamar na nawa za a bayar? Ɗan jim na yi ina nazari, sannan daga ƙarshe na ce, ka kashe mana 5,000 har da gawayi ma. To ɗan jira ni yanzu ina zuwa. Ina nan a tsaye ya auna komai ya bani, daga nan na yi masa godiya sosai na koma gida. Ina zuwa na ɗebi waken na gyara na zuba a tukunyar da na ɗora kafin na fita. Daga nan na je na yi sallah azahar, sannan na dawo na ci gaba da gyara shinkafa. Ina dafawa Ami yanda muka yi da ina faɗawa Ami yanda muka yi da Dr. Bashir. Wasa wasa tun kafin lokacin tafiyar mu ya cika nake zuwa neman Daddy, bana samun sa, wanda da alama yayi tafiya ne. Har lokacin kuma ya cika muka shirya muka je Sokoto, muka yi kwana ɗaya muka dawo, still bai dawo ba. Mun yi kwana ɗaya ne kacal, kasancewar gwaje-gwajen da duk aka yi wa Ammi sun nuna komai lafiya, babu wata matsala mai yawa a wannan karan. 150,000 ne kuɗin tallafin da za mu riƙa samu duk wata idan lokacin zuwan mu asibiti ya yi. Hakan ya sa ko da muka dawo iyaka 12,000 ne suka rage a hannuna, domin tun kafin mu tafi na riga na karɓi kayan baba mai shago sun kai na 8,000. Addu'a sosai na shiga yi ina fata da saka ran duk inda Daddy yake Allah ya sa ya dawo nan kusa. Sai da muka cika sati ɗaya da dawowa cif a daren ranar misalin ƙarfe 2:30 na dare, bayan na raka Ammi ban ɗaki mun dawo, kamar an ce na leƙa windo, kwatsam sai na ga motar Daddy na hango an yi fakin daidai inda yake ajiye ta idan ya dawo da dare. Cikin wani irin farin ciki na kalli Ami da ke ƙoƙarin tayar da sallah na ce, Ami, Daddy ya dawo, wallahi Daddy ya dawo, zo zo ma ki ga, zo ki hango motarsa da idanunki ki gani. Na ƙarashe maganar tare da janyo hannunta kamar wata zarara ina nuna mata. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali tana mai bina da kallo ta ce, Allah maji roƙon bayansa Binafa. Ni ina ganin kada ma ki masa zancen kowane kuɗi, kawai ki masa zancen abinci. Ina ga hakan kawai ya wadatar. Wallahi bana jin daɗin yadda mafi yawan lokuta Baran yake zuwa makaranta ba tare da ya sanya komai a cikinsa ba. Hannayenta na kama guda biyu ina mai ƙara kwantar da murya na ce, ba Baran kaɗai ba Ammi, har ke kina da buƙatar wadataccen abinci da sha domin ƙwaƙwalwarki ta ƙara samun natsuwa da aiki yadda ya kamata. Cikin kalamai masu nuna zallar karaya ta ce, ina ma a ce Abi shi ma yana nan tare da mu, da yanzu komai na nan yadda yake, da yanzu Sajjad ɗina shi ma yana raye da. Hannuna na sanya da sauri na toshe mata baki tare da girgiza kaina ina mai fashewa da wani irin kuka. Ina mai fashewa da wani irin kuka na ce, kash Ammi, ashe ba kullum ana miki nuni akan yarda da ƙaddara ba? Har abada babu da na sani a cikin hukuncin Allah Ammi. Babu fa wanda yake da ikon rubuta wa kansa ƙaddara face abin da Allah ya nufe sa da shi. Abi addu'ar mu yake buƙata a kodayaushe, sannan a kullum ina so ki ci gaba da sakawa a ranki cewa babu wani laifi da kika aikata, baki aikata komai ba, ki yi haƙuri Amina, ki ƙara haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Ina gama faɗar haka na rungume ta sosai ina mai ƙara lafewa a jikinta yayin da zuciyata ta sake jin wani sabon tausayinta na daɗa huda sassa da ɓargon jikina. Cikin tausasan kalamai masu ƙwarara gwiwa na yi nasarar sanya ta komawa bacci domin bana so abin ya ƙara ta'azzara kada kuma a samu wata sabuwar ɓarakar da ban san ranar fita ba. Sai dai kuma ni tun wannan farkawar da na yi ban sake rantsawa ba har gari ya waye, wanda ƙarfe 7 na safe ba a ƙofar Momi Zaliha ta yi mini. Ina nan sanye tsaye a gurin tamkar wata garar kunya har misalin ƙarfe 8:30, sannan sai ga Daddy ya fara fitowa, idonsa na sauka a kaina ya ce, a'a Binafa ke ce? Yanzu daman nake zancen aje a kira mini ke, kun ji ni shiru kwana biyu bana nan, tafiya ne. Wani irin sanyin rahama ne na ji ya ratsa zuciyata wanda har ban san lokacin da na lumshe idanuwana ba tare da cewa alhamdulillahi. Mummy Zaliha ce ta fito tare da Humaida da Kuma twins ɗinta, wato Hassana da Husaina, dukkansu cikin shirin fita unguwa suke, da alama ma ba garin za su tsaya ba, ganin yadda direbansu da kuma Biba ke ta famar fito musu da jakunkunansu. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.